Shirin ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin nan naku mai farin jini na Gishirin Ma'aurata. Kamar ko da yaushe, shirin yana zuwa muku ne daga tashar White Blood Multimedia. Sunana Buhari Isa, wanda nake fatan kasancewa da ku a wannan lokacin, inda a wannan karan shirin zai yi duba ne kan rashin kula da shimfiɗar mai gida, wadda wannan matsalar kan sanya wasu magidantan ƙara aure. Ku biyo mu a cikin shirin.
Shirin ku ne, filin ku ne, don ku akai ya faɗakar da ku ma'aurata. Ma'aurata, ta, ta, ma'aurata. Ma'aurata, ta, ta, ma'aurata. Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata. Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.
Kafin na yi magana akan muhimmancin shimfiɗar mai gida, zan fara tunatar da ke yake uwar gida faɗar Allah Subhanahu wa Ta'ala inda yake cewa su sutura ne a gare ku, ku kuma sutura ne a gare su. Ma'ana, mata da miji suturar juna ne. Don haka dukkan auren da aka yi babu nutsuwa da faranta wa juna, to wannan aure je kana yi ka yafi dacewa a kira shi da shi. Domin kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce shi ne wanda ya halicce ku daga rai ɗaya, ya kuma halicci matarsa daga jikinsa don ya samu nutsuwa da ita. Saboda haka duk matar da take son dacewa duniya da lahira, ya zama wajibi ta fahimci hanyoyin da za ta faranta wa mai gidanta a shimfiɗa. ‘Yar uwa, mijinki koyaushe kuma kowane irin hali gare shi, wallahi a tafin hannunki yake, sai dai idan ke ce baki san kowa yake ba, baki san irin ɗimbin baiwar da ke tattare da ke ba, ba boka ba malam. A nazarin da na yi, mafi yawan ku mata ku ne ke koyawa mazajen ku neman matan banza. Shin menene matan banza suka fiki? Diri ko kyau ko iya kula da miji a shimfiɗa? Abin da yake bani mamaki shine yadda matan Hausawa suke sakaci wajen kula da shimfiɗar mai gida, sai mugun kishi kawai. ‘Yar uwa, idan kina da kishi, kar ki nuna sai a shimfiɗar mijinki, ta yadda zai kasance ke ce ruhin zuciyarsa, ta yadda zai dinga ganin duk cikin mata ke ta daban ce. Abin mamaki shine Bahaushiya ta rasa wanda za ta jawo aji sai mijinta, har sai ya gayyace ta shimfiɗa sannan za ta je. To gaskiya wannan babbar matsala ce wacce kan janyo ɗayan biyu, ko dai mai gida ya ƙaro aure, ya auro wayayya wacce za ta bashi kulawa a shimfiɗa yadda ya kamata, ko kuma ya je can ya nemi mata ƙyalƙyal banza a waje, domin yawancin matsalar ma'aurata tana faruwa ne daga shimfiɗa. Yawancin mata suna yawan kai ƙaran mazajensu, suna wulaƙanta su, ba su damu da su ba, ba sa ɗauke musu buƙatar su. Wasu matan cewa ma suke sai su yi wata mazajen nasu ba su gayyace su ba, wasu kuma cewa suke mazajen nasu ba sa kula da su, suna wulaƙanta su. Wani lokacin ma sukan ce kishiyoyinsu sun fi su. To ki sani, ba komai kishiyarki ta fi ki ba sai kula da miji a shimfiɗa. Duk iya kisarki, duk iya kwalliyarki, duk iya abincinki, idan baki iya kula da miji a shimfiɗa ba, a can za a yi miki jan oba. Akwai matan da suke faɗin ƙarar mazajensu suke fitowa suke gaya musu cewar kishiyoyinsu sun fi su komai a shimfiɗa. Ai duk wanda mijinta ya fito ya gaya mata haka, ta shiga uku, tura ta kai bango. Don haka dole ki tashi ki gyara ko ki zama 'yar kallo a gidanki. Kuma ina ganin dan miji ya gaya miki haka ba cin fuska ba ne, so yake ki gyara, da yawancin maza ba su da rufi. To ke kuwa idan miji ya gaya maki haka, me zai sa ba za ki dage ki koyi salo-salo da hanyoyin kyautatawa miji yayin kasancewa a shimfiɗarsa ba? Ki tuna fa, mijinki duk abin da kike yi masa kyautatawa ce, baki da laifi, sai riba da lada tsababa a gurin Ubangiji da zaki samu. Don haka Ki kiyaye waɗannan abubuwa da neman zama 'yar mowa. Idan har kina yi, to kin yi adaba da boranci. Ki kasance mai kyautata wa mijinki da yin duk wani abu da kika san idan kin yi zai faranta masa rai na zamantakewar gida, sannan ki tabbatar kin kyautata masa ta hanyar abinci mai kyau, wato yi masa duk wani kalar girki da kika san yana sha'awa kuma yana burge shi. Ki tabbatar kin tsaftace jikinki ta hanyar yin wanka, wanke baki da sauransu kafin ki isa shimfiɗar da zaki kwanta da mai gidanki. Idan da dama, kina iya saka cingan mai kamshi ko alewa a bakinki. Ki tabbatar kin shafa jikinki da turaruka masu sanyin kamshi da daɗi sosai, kamar humra mai kamshi da kama jiki, shafa man hammata, fesa turaren jiki a duk jikinki da feshe rigar baccinki da zanin da zaki ɗaura. Ki tabbatar duk kin cire wani abu da yake na ƙarfe a jikinki, kamar yari, sarƙa, zobe, awarwaro da ribon da sauransu. Sannan kar ki saka kaya mai nauyi ko waɗanda za su yi wuyar cirewa a jikinki. Ki tabbatar kin cire duk wata damuwa da ɓacin rai daga zuciyarki kafin ki kwanta. Ki tabbatar kin tanadi mafici don yi wa mai gida fifita yayin da kuke kyautata wa juna. Ki tabbatar kin isa shimfiɗar mai gida da yake kwance cikin fara'a da walwala. Kar ki yadda ki kawo masa magana da za ta ɓata masa rai a lokacin bacci, kuma ko da shi ne zai yi miki ƙorafi akan kin yi masa wani abu ko ni ya ɓata masa rai, ki tabbatar kin rarrashe shi don kwantar masa da hankali ta hanyar maganganu da kika san za su saka shi ya samu nutsuwa. Kar ki zama dosoruwar mace, kullum sai mijinki ya gayyace ki shimfiɗarsa. Ya dace a ce wani lokacin ke za ki kai kanki, kina yin wasu salo, magana da kallo wanda za su fisgi zuciyar mai gidanki. Ki zama mai juriya da ɗaukar duk wani abu da ya yi miki ko kuma ya zo miki da shi lokacin da kuke shimfiɗa. Ki yi ƙoƙarin nuna masa cewa ke ma kina buƙatarsa kuma kina ƙaunarsa ta hanyar yi masa duk wani abu da kika san zai faranta masa rai. Kar ki cuci kanki, ki yi ƙoƙarin nuna masa ko gaya masa abin da zai yi miki don ki sami nutsuwa, ko da kuwa nuna masa ne da hannu. A nan za mu dakata, sai kuma Allah ya kai mu wani lokacin.
Ma'aurata, gishirin ma'aurata, ma'aurata, gishirin ma'aurata, filin ku ne, sannan shirin ku ne, don ku akai ya zama garkuwa gare ku, ya wayar da kai, sannan ya faɗakar da ma'aurata. Maza ku garzayo, zo ku ji, ke ma zo ki ji, watan zo ki ji, wannan ma zo ki ji.
Kar ku manta, kuna sauraron shirin ne daga tashar White Blood Multimedia. Sunana Buhari Isa, nake cewa mu kasance lafiya.
Ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata, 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 gishirin ma'aurata.